La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamila, kin ga fa har na riga na tafi. Ke kika sa ni na dawo gidan nan. Kuma yanzu kin kuma cewa sai kin raka ni. Ko fa kashe mota ban yi ba. Ki bar ni in tafi dan Allah, na dawo duk magana da za mu yi kuma mai. Na san ba ta magana ce muhimmiya ba, kawai dai ba da ke so in tafi ne.
Ni dai gaskiya kawai ba na son yin tafiyar nan.
Jamila, abin da nake so ki fahimta, tafiyar nan tana da matuƙar muhimmanci. Kuma in dai da raina dole sai na yi ta. Da haka ki yi haƙuri, ki bari in tafi. In na dawo, ai ana haɗe.
Ni ban ga maganin ka ba ne.
Wayyo Allah, na sani. To ya za ki gaji da gani na? Ai ba za ki taɓa gajiya ba. Saboda kina so na, kuma kin san mijinki yana son ki, ko ba haka ba?
To ka tafi da ni ma.
In tafi da ke? Allah kiyaye. Haka kurin mutane sun je sun auro matansu wasu iri. Ni in tafi da kyakkyawar matata, kawai a riƙa kalle min ita, ina.
To ni na ki wayon.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Wannan wayo kake mun.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri sweetheart.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A'a.
Ja. Ko Allah, san da zuwa.
San da zuwa baba.
Yawwa.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
A gajiya.
Na kwana.
Lafiya lau. Ina za a kuma?
Har yanzu nake shirin wai in je gidan naki in je mi sallama. Kuma sai gashi Allah ya kai ki.
A ɗana. Ina zuwa?
Wato wata tafiya ce ta kama ni muhimmiya. Custom ne suka riƙe mana kaya. To shine nake so zan je Lagos na samu ne clearing kayan da kaina insha Allah. Ina fatan dai in naje din abubuwa za su da daidai bi iznillah.
To shi yasa cingam ta makale maka ta hana ka fita ka tafi?
Ba ku hajiya, tunda Allah ya sa kin zo, ita ai Jamila tana nan, ba matsala, ni zan tafi, in ya so sai ki shiga Jamila. A gyara mata guri ta zauna sosai kafin Allah kuma ya daɗe ni.
To shikenan sweetheart. Amma dan Allah yaushe zaka dawo?
Ai ba na abu ba ne, ba na abu ba ne, yau yau gobe man Allah ya yi sai ki ga na dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ne bari in shige ciki. Lalle.
Ke Jamila, a fa riƙa tsagaita wuta a gaban Hajiya. Kin san fa ba za ta gane wannan salon ba fa.
To shikenan sai ba zan nuna maka soyayya ba. Ɗanta ne fa kai, kamata ya ta ji daɗi.
Na sani, na sani. Amma fa Jamila ke fa iya ganewa ni da ke ne, na fa san kina so na. Ni ma kuma kin san ina son ki, amma Hajiya fa ba za ta gane wannan salon ba fa. Sai a samu matsala. Ki bari in na da duk abin da zan yi bai.
Mu ji to in raka.
Wani irin kirka ne? Kina kallo a haka ma ana faman buga ina kuma.
Jiya mu je in raka ka.
Wayyo Jamila. Jamila, Jamila ta. Jamila ta iya ɗaura zani, Jamila ta iya ɗaura atamfa. Yarinya karki wasa. Jamila, Jamila ta, assalamu alaikum. Dan Allah ya ba. Kar ki jiyo ki cikin biyon ya haƙuri. Assalamu alaikum.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Bara ne. Sai abin da raina yake so.
Salamu alaikum. Sannu Hajiya.
Yawwa sannu. Yawwa, ya tafi?
Eh, ya tafi.
To Allah ya tsare. Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin amin.
Wai ke a gidan ku haka aka koya miki?
Hajiya mene kuma?
To gani ne ba wani ɗan ruwa ba komai, ba za ka ajiye wa baƙo ɗan abubuwa ba sai wanda ya zaɓa don kansa ma zai ci. Babu.
Ai mun riga mun gama karin kumallo. Yanzu na rana kuma za a ɗora. Kuma gashi kin zo shine nace bari in zo in tambayi me kike da buƙata sai a ɗora miki.
Au, tambaya ta ma za ki me zan ci? Ai salon rowa kenan uwata. Wallahi salon rowa ne. Duk mutumin da zai tunkare ka ice da kai wai me za ka ci? Ai rowa ce wannan. Ikon Allah. To ai gidan ɗana ne. Kuma na san inda kicin yake. Tunda ke ba za ki nemo abincin ki jera min sai wanda raina yake so in ci ba a matsayin uwar mijinki ba. To ni na san hanyar kicin ɗin, zan je in dafa abin da raina yake so in ci, kuma ba wanda ya isa ya hana ni.
To shikenan Hajiya, dama ina wani aiki a ciki. Shine nace bari in zo in tambaya tunda dai zaki iya ɗora da kanki. Ai nan ma gidanki ne.
To tsaya da dakata dakata. Bakin ji na ce maki yini zan yi in koma gida ba? To sati guda ne niyya zan yi a gidan nan sannan in tafi gidana.
To shikenan Hajiya. Bismillah, ai gidanki ne nan ma.
Allah ya kiyaye. Ɗana ya auri malalaciya. Abinci ma bata san ta ba uwarsa ba. Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum. Me kace? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Illallah wa inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ɗana yana nan bai mutu ba.
Hotunan ba ne ta kira ni. Na ɗauka kawai ce min wannan mai wayan Allah ya masa rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun ɗazu nake kira, tun jiya nake kira nan ban ya ki tafiya.
Ɗana bai mutu ba. Ɗana yana nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki yi haƙuri ki daina kuka. Insha Allahu ma bai rasu ba. Bi iznillahi za a same shi. Inna ke ma ki yi haƙuri, insha Allahu ma hakan ba za ta kasance ba inna.
Ni na san ba bai mutu ba. Na san ɗana yana nan bai mutu ba.
Insha Allahu, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ki yi haƙuri anti.
Ɗauko wayar buga mun.
Nan ba a kashi take a yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Na shiga uku. Kai mai addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai mutu ba ma. Bai mutu ba ɗana bai mutu ba. Kinga ɗauki wayar ƙara buga mun.
Yanzu waya a kashi take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kinga yi haƙuri. Ɗauki wayar.
Ku yi haƙuri, insha Allahu ma bai mutu ba.
Wayyo Allah na wayar aka ji ta. Wayyo Allah na, wayyo Allah ɗana bai mutu ba.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ki yi haƙuri ki daina kuka.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me kike yi a nan?
Au, haka aka gaya maki ake takaba? Me takaba a cikin ɗakinta take zama. Ke kin ci wannan uwar kwalliya haka, wai sunan mai takaba ciki. Waye gaya miki haka ake yi a garinku? To, la sarki talaka, wallahi talaka bai yi ba. Dama dai kwaɗayin da ya kawo ki kenan, to ta faru ta ƙare. Yanzu abin da ya rage miki ke kalle ni nan. Sai ki rinka sa jan baki da hoda kuma. Tun da kin baro cikin ɗakin ki kin dawo nan kin tsuguna a tsakar gida. Waye gaya miki? Allah sarki ɗana, Allah sarki ɗana, Allah ya ji kanka ɗana da kai da babanka, Allah ya ji kanku. Wai matar ɗana ce ta zo ta tsuguna a tsakar gida tana mata kaba. Sanadin a rinka tashin shi. A lahira ana cewa tashi ka baro ka ga abin da ka baro a duniyan Allah yadda ba za a tashe shi ba da albarka annabi. Allah ya isa tsakanina da ke. Wallahi Allah Allah nake mu rabu da ke.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan da mai mutum zai ji da mutuwar ko kuma da wannan masifan baiwar Allah. Allah ka nema min mafita. Kai. Wannan mata me za a yi mata a kyautata mata ban sani ba.
Kalla.
Hajiya.
Sanda zuwa.
Sannu ka dai.
Yawwa.
Sannu ka dai.
Sanda zuwa.
Sannu ka dai Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Yaya sanyin nan?
Me yake faruwa kuma?
Eh, lafiya kalau. Eh to amma dai akwai abin da ya kawo ni. Da farko dai ina roƙon arziki ki mun haƙuri.
To.
Ki saurare ni. Shi lamari na duniya irin wannan. Idan ka ga wani abu ya samu ɗan uwanka musulmi, inda har za ka taimake shi ko da magana ko da makamancin haka ka yi. Wato gidan nan Hajiya, wannan yaro dai Allah ya ji kansa, Allah kuma ya ji kan babansa.
Mm. Amin. Amin.
Zaman gidan nan a halin kuke cikin zama da yarinyar nan yanzu. Abin da ya sa Hajiya wato ita rayuwa yanzu duniya mutane yanzu su ake kiwo ba fa dabba ba. Motsi in kai yau wallahi kallon ka ake kuma kayi kaza. To zaman gidan nan wannan yarinya ƙorafi ya yi yawa ana ta zance ga yadda kike mata da me za ta ji da mutuwar miji ko da tsangwama to abu dai kala kala. To ni wannan shi ya kawo ni in zo domin in taimaka miki ki tsame kanki daga wannan matsalar da matsala ce babba. Yarinyar nan ki dubi girman Allah kin takura mata kamar da ake faɗa. Ki taimake ta ta zauna a gidan nan shekara nawa ne? Ba za mata shekara ba, watanni ne da kwanaki. In ta gama iddanta, in ta gama takabarta shikenan. Tumuni ne ba za bata shikenan. Gaba ki da ki mallake komai Hajiya. To ki mata uzuri, ki daina gallaza mata, ki mata haƙuri wannan kwanaki su cika a sallame ta.
Ka gama?
Na ito ya dama shi kana gaya miki.
Kalla.
Na'am.
Ka san an ce idan maye ya manta, uwar ɗa ba ta mantawa.
Haka.
Kalla, ka san duk kutukutun da kuka dinga yi min a baya, to har yanzu ban manta shi ba. Babu baƙin cikin da bai ku nuna mun ba a kan mijina ba. Dole sai ya min kishiya, amma da Allah bai so ba bai mun ba. Kuma Allah sai ya bani ɗan nan ƙwaya ɗaya. Kuma ɗan nan yanzu ya kwanta ya faɗi ya mutu.
To yarinya da kuke cewa na uzura mata na mene mata? Yarinyar da ma ba ta da kunya. Wallahi kunya ta anini wannan yarinyar ba ta da ita. Kuma ni daman Allah Allah nake ma. Ta gama ta kabarta in sallame ta in ba ta tamanin ta kabarta tunda Allah ne ya faɗa. Amma in ba haka ba, ba mai iko da wannan gidan in ba ni ba.
Haka ne.
Arziki kuma na Allah ne. Allah ya wa mijina arziki, Allah kuma ya wa ɗana ɗan ƙwaya ɗaya da na haifa arziki. Saboda haka ba mai gadarsu, ni kaɗai ce mai gadarsu.
To ki mata haƙuri.
Don Allah kar ku sa min ido a kai.
Haka ne. Ki mata haƙuri ki ba.
Ai shari'a ce ta faɗa. Ai da shari'a ba ta faɗa ba ma ba zan bata ta zauna a nan gidan ba wallahi. Wallahi.
Ba komai.
Kalla.
No.
Idan wannan kinibibin ne ya kawo ka, maza saka takalminka fita.
Yanzu ko insha Allah. Amma dai karatun ba da kika yi. Ai bata ai to me kashi?
Ai gidan ɗana ne, kuma ba mai gadonsa sai ni.
To. To haka ne.
Saboda haka ba wanda zai zo ya uzura mu. Ni ka gama wallahi bacci nake ji.
To.
Dan Allah ka tashi ka fita. To tashi.
Bare ko yanzu insha Allah. Ke sai ki ta ma.
Eh, ko dai ba zan zauna ba.
Ai gaskiya gaskiya ce ki ta ma ke. Na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi dangin miji ba ku ba. To aniyar ku ta bi ku dangin miji. Wallahi sai dai aniyar ku ta bi ku. Gadon ɗana ba mai cin sa sai ni.
Dangane da zaman gidan nan, ji nake kamar akan ƙaya nake. Da wanne zan ji? Da wannan mutuwan da aka yi mini ko kuma da wannan matar? Kullum salo daban-daban take fitarwa. Yau ta ce gaza, gobe ta ce kaza. Wallahi na gaji. Na gaji. Da Abba zai amince min na koma gida na je na ƙarasa. Na rabu da matan nan. Don wata ran so take ma kawai in biye mata mai dambe.
Tab Dija, haƙuri zaki anti. Ke ma kin san dai Abba ba zai taɓa bari ki koma gida ki ce zaki ƙarasa ta kafarki a can ba. Kawai abin da zaki mata shine kawai ki tarkata ta ki zubar da ita a gefe. Wannan jarababbiyar tsohuwa kina kallon ta ba ma ta halin da ke ciki take yi ba, kuma ba ta mutuwar ɗanta ba. Ita kawai abin da ya ban mata shine kawai abin da yake gabanta shine burinta. Gara ma ki rabu da ita. Ki ma daina sa ta a rayuwa bare ta sa miki cuta. Na kwana lawa ne saura ƙiris ba abin da ya haɗa ku ya raba ku da ita. Dama an ce in aski ya zo gaban goshi ya fi zafi, shi yasa yanzu abin da take yi miki ya fi miki ciwo. Dan haka kawai ki yi haƙuri ki tattara ta ki rabu da ita ki zubar da ita a gefe. Ki ma daina biye ta ballantana ranki ya ɓaci wata rana ki ce za ki mayar mata da raddi.
Dan dai ba a gidan kike ba. Da ba za ki ce haka ba.
Wallahi anti ba haka ba ne ba. Da ni ce ma a gidan da ba zan taɓa iya ɗaga ido in kalle ta ba ballantana har in biye mata. Wata rana mai abin da ba shi kenan ba. Kawai haƙurin da kike yi shi za ki ƙara yi. Ina ruwanki da ita ke da kike cikin wannan halin. Allah ya fitar da ke ma Allah ya ji ƙanshi ya mishi rahama. Komai zai wuce lokaci ne.
Wannan mata, wannan mata.
Idan muka kasance tare, a nan ne nake samun dukkanin natsuwa.
Jamila, ko da baki furta ba, fuskarki ta bayyana abin da zuciyarki ta riƙe. Ni kaina ina faɗa ina cewa sirrin nasara ta a rayuwa yana tattare da abin da na samu. Kin san menene abin da na samu din? Jamila.
Kana sa ni ina jin kaina yana kumbura, ji nake kamar na fi sauran mata.
Jamila, na tabbata ke shaida ce kan cewa da abin da nake gaya miki gaskiya nake faɗa. Domin a duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya ba bawansa hankali, to fa ya sallame shi. To zai iya aunawa ya tantance magana take fitowa ta zahiri da kuma wadda take ta ziga wadda daga iya leɓa kawai take bata cikin zuciya.
Da haka na tabbata kin san cewa abin da nake faɗi gaskiya ne.
Hakan yana nufin kenan daga ni ba ƙare?
Jamila, to me zafi? Ina zaman zamana kawai sai in je in kira kaina ruwa.
Ƙarin aure ƙwallo ruwa ne?
To amma me ya kawo wannan zancen? Ni dai na wadatu da abin da Allah ya bani yanzu. Da haka ba wannan zancen kuma yanzu. A ajiye shi a gefe, ban zo kansa ba.
To shi kenan.
Jamila, mu daure mu ci da daɗin girkin nan naki.
Ya yi daɗi kenan.
A alhamdulillah.
Ai ban ga ka sauke hular ka ba.
Haka ne ba. Masauki, ke kika ce kina son ta.
Alaman santi kenan shine. Ina kai ka ajiye waya ake ta kira?
To, subhanallah. Assalamu alaikum. Eh. Ah, to na riga na gama komai. To me kuma ya faru? To ba matsala. Ba komai, zan yi kawai. Gwara hakan kawai zai fi sauƙi. Ba matsala. Shikenan ba damuwa.
Me yake faruwa ne?
Jamila, kayan mu aka kama. Ko in ce ma dai kayana. Domin ni nake da kaso 90% na abin da muka yi oda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To alhamdulillah, na samu nutsuwa. Wannan kalmar da kika faɗa ina da yaƙini za a samu mafita insha Allah. Da haka ina ganin gobe zan shirya tafiya kawai insha Allah. Zan tafi da wuri dan je na ba wato dan na je na magance matsalar.
Gaskiya ka fara daidaita matsalan ne kafin.
Jamila, haka kurin sai in shirya in tafi har Lagos. Ina zaman zamana wani nishaɗi nake nema da ba zan same shi a cikin gidana ba? Ai ni ma na fi son zauna a gida tare da ke.
Ni gaskiya ban yarda.
Jamila, duk abin da zan yi na riga na yi, yanzu kuma lalle ni ake da buƙata. Kayana ne, babu wanda zai min abin da ni zan yi wa kaina. Saboda dukiyata ce a ciki.
To mu tafi tare.
Irin zance ne. Me kake cikin su Ojo da su Emeka haka kurin?
Sai ka bar ni a hotel.
A'a. Ki zaman ki dan Allah ki haƙura, idan na je da na ga abin da nake dawo gida zan yi. Yanzu dai abin da zan yi, kin ga dan zuba mu ruwa in watsa in samu zuwa fice. Ba na so rana ta man gari gari ba fice ba. Daure ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ni wallahi ban yarda ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Inna? Magana fa nake miki inna kin yi.
Na'am. Ina jin ki.
Inna, daman kin ga anti ne bata da lafiya.
Na'am.
Wata 2 kenan bata ga wannan ɗinta ba.
To.
Shine abbanmu ya ce a zo a tambayi izininki, za a ɗauke ta a kai ta asibiti. A je likita ya duba ta ya ga menene yake faruwa, kar a ji da akwai wani abin a ƙasa, shi yasa kawai aka ce in zo in yi miki bayani.
Ke? Rashin kunya zaki mun? Au. Wannan kinayar kuma kuka fito da ita? Ita ce kuka fito da ita yanzu ku gaya mun? Ke watan kin ɗora ta akan ta yi mun rashin kunya ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna, ba fa wani abin aka ce ana nema daga gare ki ba inna. Kawai hakki ne ake so a sauke wanda ke ce yanzu babba a gidan nan kuma ke ce kike tare da ita. Kin ga tun kafin yaya ya rasu suna zaune lafiya da shi da anti. Ba wani abu da yake faruwa tsakanin yaya Nasir da anti. Aure ne suke yin shi na soyayya kuma babu wani husuma da yake tashi a tsakaninsu. To shi yasa yanzu tunda Allah ya riga ya gifto da wannan kaddarar sai aka ce a zo a same ki a yi miki bayani. A je a kai ta asibiti likita ya duba lafiyarta ko kuma da akwai wani abun a ƙasa. Kar a je a yi abu cikin duhu.
Eh lalle ba shakka. Ashe rashin kunya tana da yawa.
Ashe ke ba ke kadai kike rashin kunya ba, ga kanwarki ma ta zo tana yi min rashin kunya. To ni ina ruwana in za ku kai ta asibiti ma ku kai ta mana, ina ruwana ni. Kin ga ni nan Allah Allah nike ta gama ta kabarta. In ɗauki tuminin ta kabarta in bata ta san inda dare ya mata. Babu ruwana. Ni za ki kalla ki yi wa rashin kunya saboda ba ki da kunya. Ni ba irin tsofaffin da ake wa rashin kunya ba ne. Ni za ki kawo ƙauli da ba'adi saboda taken ki gaya min ba daɗi. Daman kuna jira in za ta asibiti in ba ku kuɗi? Sannunku.
Ai ba wani abu na faɗa ba inna, gaskiya ce kawai.
La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ni kike gaya wa haka? Ashe duka abun naku haka yake. Eh, ita ma haka take da rashin kunya, ke ma watan ke ma mara kunya ce ko? Haka ne. Ke kike lantsaya mata maganganu saboda ta gaya mun saboda kin rena ni ko? Shikenan.
Sai haƙuri. Ka san al'amari irin waɗannan abubuwa.
Nan take zama a cikin wuta.
A'a, to ya za a yi?
Nan take wuta.
Al'amarin sai dai godiya ga kawai.
Ba.
A'a. Bismillahi Allah.
Haka ne.
A hankali da hajiya.
A'a. Na'am.
Sannu da zuwa.
Sannunku.
Yawwa jaji.
Malam Bala.
Ranki daɗe. Ranki daɗe.
Kalla.
Hajiya.
Malam Bala ne ya kwaso ka ko kai ka kwaso Malam Bala?
A'a, shi ne da yake mutum tare ba wai.
Ni na ɗauko shi saboda kusaci na zo da shi.
To, haka ne. Sannunku da zuwa.
Gaskiya, yawwa sannu ka dai.
Yau Hajiya.
Yawwa.
Na gajiya. Na san.
Hajiya, wato ita rayuwa Allah dai ya ji ƙan mai gidan nan.
Na?
Amin amin.
Mun amin na gode.
Allah ya gafarta masa.
Amin ya Allah.
Amin na gode.
Wato abin da ya kawo mu, kamar yadda ake ta raɗe-raɗe wajen mata cewa mai gidan nan ya rasu kuma matar tasa tana da juna biyu, tsammanin haka.
Eh. Jube.
Tana da ciki. Abin da ya sa muka zo tun da yanzu tana kan takaba kuma tana ƙarƙashin ikonki.
Haka ne, haka ne.
To shi ne da muka zo mu gaya miki cewa da Allah ya kamata ki daure ki ba ta dama ta je asibiti don a auna likita ya tabbatar tana da cikin nan ko ba ta da ciki. Ko ba haka ba Malam Kalla?
Shi ne kawai dama abin da.
Wannan shi ne abin da ya kawo mu.
Eh, Allah sake ta lafiya.
Namiji ne ko mace?
Ta ba ne ko ɗaya.
Au.
Duka ai duk bincika suke.
Au, hau ma kun yanke namiji ne ko mace?
Bincike zai nuna ai kuma.
Au. Asibitin idan ta je gurin likita za ta je. Ba gurin mangwafa ba za ta je ba. Shi ne shugaban likitoci. Ai na ɗauka can za ku ce ta je.
Hajiya me ya kawo haka?
Har kuna kirarin cewa mace ce ko namiji? To in ta ɗauro ma ƙarshen ta komi ma babu. Wai dan Allah, wai me ya sanya ne kuke ta damuwa da ni? Kai Allah na gode ma, idan Allah ya maka arziki, shi kenan sai ka ta samu masada kuma na jikinka.
Hajiya, shi fa likitan nan.
Ai ba zancen to.
Shi fa likita shi ne wanda zai duba ya tabbatar cewa cikin nan ma da shi ko ba shi, in ma da hali suna gane cewa ɗa ɗaya ne ko ɗa biyu ne.
Yawwa.
Allah sama dai, Allah sama tagwaye ne.
Wannan kyautata zaton haka.
Kun ga Malam Bala, dan Allah dan Annabi, ni fa bana so a dame ni. Gidan nan dai nawa ne yanzu, gado na ne na ɗana. Wai da wa za a raba gadon nan ba nawa ne ni kaɗai fa. Wallahi ba ni da abokin tarayya akan wannan gadon gida.
Gaskiya ne, sai tim ne na yarinya.
Ba ni da shi. Kuma dan me za a dame ni?
Hajiya, wato abin da za ki duba, shi kansa mai gidan nan yau yana ina.
Yawwa. Saboda Allah. Saboda Allah. Likita shi zai fayyace komai.
Abu a hankali.
Kamar yan ba hankali.
To ai rayuwar ce yanzu ke zuwa kika zauna a duniya?
To dama gudu nake. Au. Ku zuwa kuka yi ku koma? To Ubangiji Allah ya raka taki gona.
Shi fa aka ce kullu nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai mamaci ne fa.
A kanka. A kanka.
Ke yanzu zama zaki a duniya?
Wani? A'a. Ni ina nan gurin gadon ɗana. Wallahi ina nan riƙe da gadon ɗana. Kullum in zauna in rinƙa mai addu'a da daddare.
To, haba Hajiya.
Me ya kawo nan ruɗewar ki haka?
Malam kalla, wallahi tallahi ba dan ina ɗan jin kunya kunya ku ba, abinda kuka yi min da lokacin mijina, wallahi tallahi da ba zan kotanka maka ba.
Ruɗewar taki har yayi yawa. Me yake ce wani ko ma wata kila ke za mu rufe ki da farko. A kin girme mu.
Suwaye? Suwaye za su rufe ni?
Kuma ita
Kun ga, ni ba zancen mutuwa nake ba, dan Allah dan Annabi.
Bayan Allah.
Ina neman taimako a gurin ku.
To.
A tashi a fitan min daga gidana. Ku tashi.
To.
Ku tashi ku bar min gidana ku fita.
Hajiya to, a yi haƙuri.
ba ku Allah shirye
Ku fita.
To.
ya wanda fa mun zo da matsala ne fa, dan dai abun nan kuma ne Allah ne fa a rayuwar nan, kuma ne Allah ne.
Ai dama na san komai na Allah ne, amma ni a fitan min daga gida. Ni ba na son bita da kuɗi.
A'a, ai ba zama za mu yi a gidanki ba. Dama abin da muka zo mu gaya miki kenan.
Yau wato a fita. Ne to a fita.
To, ai tafiya dai za mu yi.
Eh, a fita.
Kuma dai Allah ya kaki ke ma.
Amu gida dai gidana ne, ni ke da gadon ɗana.
Eh, amma dai mutuwa ta shafi kowa.
Kai dai ta shafa, ni ba ta
Allah ya kawo ki lafiya.
Allah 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 sauke ta lafiya wannan yarinya.
shafe ni ba, kai dai ta shafa. Eh, Allah kiyaye, Allah kiyaye.
To sai kin zo.
Sun zo suwa?
Allah ya kawo.
Suwaye za su zo?
Na ce sai kin zo.
Allah ya kawo.
Billahi kar wanda ya ƙara tako min gida. Gida gidan ɗana ne, ni ke da gadon ɗana. Ko sai kwaso wata magana mara daɗi ya zo ya rinka gaya mun. In dai so kuke yin yi hawan jini, wallahi ba zan ba saboda gadon ɗana ina nan tsare da shi. Ba wanda isa ya sa ni hawan jini. An ɗebo matattun takalma an taho gidana. Yare-yare da ku sai ku kwaso jiki ku taho min da wasu matattun takalman ku. Kullum sai a ce za a zo gidana. To ku kuka sa mutuwa a gaba. Ni ban sa ta a gaba ba. Ina nan ina jiran, ina nan tare da gadon ɗana. Haka kullum a zo a dinga yi min bita da kulli a kan me. San da zuwa.
Ina lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Sai ka ga kira ko?
Eh.
Allah aike ne na ce da Allah a kira min kai.
To.
Daman kiran ka ne in yi tambaya.
Eh, ai shine na samu dama na ce bari in zo.
Wai yarinyar nan ce, wai aka ce mun wai tana da ciki. Ni kuma gaskiya malam ɗauka ne, anya ba manaƙisa ba ce ake so a yi mun ba. Yanzu wata 2 ba.
Wata 2 da rasuwar mijinta.
Eh.
Eh, Allahu akbar. Allah ya masa rahama.
Amin. Yanzu ya za a yi mutum ya mutu wata 2 kuma sannan a zo a ce matarsa wai na da ciki. Malam.
A to cikin ikon Allah, Hajjaju ai abin nema ne ya samu. Ai alhamdulillahi. Ai dama ai ka kin ga yaro ya bar baya kenan. Eh, ai yaro ya bar baya.
Malam.
Na'am.
Dan Allah ka daina cewa ya bar baya ɗin nan. Ni dai addu'a nake yi, Allah Ubangiji ya sa yaron nan kai ya zo yana da rai.
Hajiya, ki tubar wa Allah.
To Allah na tuba. Allah ka yafe mu.
Yawwa.
Allah ka yafe mu, amma ni dai malam ne ba na son gaskiya mu haɗa ma zuri'a da su yanzu.
Eh. Subhanallah, subhanallah.
Ba na so.
Ai dama ita dalilin da yasa Allah ya sharaɗanta ta kaba da idda, ai saboda a raba tsakanin wata zuri'a da wata zuri'a, kar wata ta shiga cikin wata.
Haka ne. Haka ne.
To, shi ne dalilin da yasa in ta zauna wannan wata 4 da kwana 10, to a cikin wannan wata 4 da kwana 10 in Allah ya yarda, maganar mahaifa an samu tsarki. Wannan shi ne za ta iya zuwa ta auri wani mijin.
Haka ne.
To, kin ga to ke a ɓangaren ki, ai alhamdulillahi tun da gashi an ma samu tana da juna biyu. To ai yanzu maganar gado duka za a tattara a ajiye sai sanda Allah ya sa ta haihu. Bayan ta haihu, to daga nan kuma sai a zo a saurara. Matuƙar wannan yaro ya yi kuka da kuka ko guda ɗaya ne, to Allah ya taimaka yana cikin magada. Eh, idan kuma bai samu ya yi kuka ba, wato ainihin za mu ƙaddara to ya riga babansa mutuwa.
Malam. Malam, bari in gaya ma gaskiya.
To,
Ni fa bana son kowa ya ci gadon ɗan nan nawa, nawa ne ni kaɗai. Gaskiya nake so in gaya maka.
ya subhanallah. Hajiya kika ce kin tuba.
Ai Allah na tuba, to Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu.
Yawwa, yawwa. To,
Allah na tuba. Malam,
na'am.
to ni daman so nake in tambaye ka. Ni fa yarinyar nan Allah Allah nake mata tafi gidansu.
To ai alhamdulillah, ki ci gaba da gode wa Allah tunda Allah ya sa yaro ya bar baya, ai bai zo haka kurum ba.
Malam, to shikenan, na gode.
Na'am. To, to, to zan ƙarasa.
Allah ya saka da alheri. Allah ya rufa asiri. Na gode, na gode.
Eh. To a huta lafiya.
Allah ya gode.
Allah ya ƙara ƙwarin ƙafa. Eh, Allah ya ƙara ƙwarin ƙafa. Bari in ƙarasa.
Kai, da na sani ma wuya gare ta wallahi. Yanzu shi na kirawo shi saboda ni da na ce da shi ɗan nan ma kada a yi zo nan, ya kuma ce na yi laifi. Allah na tuba, Allah ka yafe mu. Amma ni gaskiya ba dan son na ba. Dan ni ba na so kowa ya taɓa gadon nan na ɗana wallahi, sai ni kaɗai wallahi. Dan ban ga dalilin da wani zai gutsuri gadon shi ba. Ɗan da zuwa. Ah, na ga kina kallo na. Saboda na shafa hoda? To ai ni ba ta kaba nake ba. Ke ta kaba ta kama. Dole ne ki yi ta, Allah ne ya faɗa. Za ki kalli rigar ki ko? Akwatin ki na je neman zani. Ban samu ba, na samu riga wacce za ta yi min daidai. Shine na ɗauko na saka. Kayan ɗana ne. Da kuɗin ɗana aka saya. Saboda haka sai abin da na ga dama zan yi a gidan nan. Ba wanda zai hana ni in yi abin da raina yake so. A'a. Au, jakar taki ma har da abin shafawa a baki. Allah sarki. Bari in ɗan matsa. Kada ki ce na sa miki bakina. Haka ake yi ko? Yayi bana ta kaba. Wannan jakar ki ce? Ko? Jakar ki ce ko? To da ita zan tafi gida. Saboda ina da buƙatar hodar. Kin kalle ni? Kin ganni ko? Rigar ta yi aiko? Dama ba fi na tsawo kika yi ba, bare ki ce rigar ta yi min yawa ko ta yi min kaɗan. Au, ga jan baki. Kayan ɗana ne. Kaya ne na magada. Wace ce magajiyar ni? Sai in yi abin da na ga dama da shi. Kar ki zaton in na gama shafawa aje miki zan. Wallahi ba zan aje miki ba. Kaya ne na magada. Kuma magajiya. Kina kallo na? Kina ji na? Kai, na sa jan bakin nan. Dan Allah ki daina ƙura min ido. Kwalliya lokacin da na yi kwalliya wallahi ba a haife ki ba. A'a. Sannu, sannu zuwa.
Ina yini inna?
Lafiya lau, yaushe kika shigo?
Wallahi ɗazu na zo, ai na ma duba ban ganki ba.
Allah sarki.
Me wannan?
Jaka ce.
Jakar ki? To fito min da ita mana in gani.
Me yasa to ina?
Kin san yanzu gidan nan ko fiyo wata ba zan yadda a fita da shi ba saboda na magada ne, magajiya ne. Bude min jaka in gani.
Gaskiya anti kina ƙoƙari, Allah ya ƙara baki haƙuri, dan ba zan iya da darin wannan rigimar tsohuwan ba.
Kama ke kin ga ba inda zaki sai kin buɗe min jakan nan na ga abin da ke ciki.
Anti na tafi sai mun yi waya. Inna wallahi inna ina ganin mutuncinki, ki bani hanya in wuce, wallahi inna kar ki bari in daina ganin girman ki. Anti sai an jima, sai an jima anti.
Rashin kunya zaki mun.
A'a.
Kai ni zaki wa wallahi akan ki zan rama. Allah akan ki zan rama. Ai tare muke da ke. Wannan ai ke in kika sake shigo gidan nan wallahi sai ranki ya baci. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba komai. Wanda ya mun wulakanci ai gawa ɗana yawa. Ba komai Allah zai saka mu. Wallahi tallahi akan ki zan kare wannan abun da kanwar ki ta yi mun. Ai ni da to dama abin da ya sanya na ce duk ku zo mu haɗu. Ga yaron alƙali na je na ce ya zo ya yi ƙoƙari ya fitar da tumunin takabar yarinyar nan ya sallame ta ta tafi.
Hajiya,
Na'am.
a raba gado? Yarinyar da cikin nata ba ta haihu ba za ki ce a raba gado haka an taɓa yin haka?
Wai kai dan Allah me kake ta cewa wai yarinyar nan tana da ciki tana da ciki? Waye ya gaya maka tana da ciki ne? Haba dan Allah. Waye ce maka sai ta haihu?
Ke waye ce ki je ki kirawo yaron alƙali? Kai a harkar alƙalanci haka ake yi? A kira ku zo ku raba gado ba tare da kun bi ba'asi ba. Kuma yarinya tana da ciki da haka ake raba gado ba ta haihu ba.
Inna, tunda dai Allah ya sa tana da juna biyu, to haƙuri za a yi. Har sai Allah ya sauke ta lafiya. In Allah ya nuna mana abin da ta haifa, ko mace ko namiji, to sai a san yanda, ko tagwaye, sai a san yanda za a
Yawwa. Ko tagwaye.
La
raba
Sai da Allah ya
ilaha
gado.
yi.
illallah.
Amma maganar a raba gado tana da juna biyu, a gaskiya shari'a bata ba da wannan damar haka ba. Saboda haka haƙuri zaki, inna.
Hajiya, asibiti aka je fa aka tabbatar mana cewa likita ya tabbatar tana da ciki. Ba ga takardar ba ne dama ai yawo nake da ita. Gata.
Ni ina ruwana da wani asibiti. Kai yaron alkali, amma dai ni na ce ka zo ko? Ko kai ne alkali? A'a.
To inna, wannan hukunci ne na Ubangiji.
Kaga. A kaga.
Ya riga ya raba gado.
Babu zancen kaga. Yanzu kaga daman da takardar nake yawo ma.
Dan Allah dan Annabi.
Gata.
Wannan takarda ta ƙarya ce.
Gata.
A'a, inna. Shari'a ita gaskiya ce, saboda haka haƙuri za a yi.
Kin ga ɗaya hajiya, ɗaya hajiya, ɗaya hajiya.
Je ka na sallame ka, na nemo wani, a'a, na nemo wani, na nemo wani.
Wallahi ko alƙali dubu kika ɗauko. In dai shari'ar gaskiya ake yi, wallahi ba wanda zai raba gadon na sai yarinyar ta haihu. Tunda tana da juna biyu.
Ya ma sa ki je haka kawai wai saboda Allah ki je ki karɓo waya, ki ciyo bashin waya, kuma har aka biyo ki ma wai a cikin bashin ma da aka biyo ki bashin canjin wayan nan naira 40,000. Sai ka ce abinci, waya abinci ce?
Na karɓa. Idan har kai baka da zuciyar da zaka biya matarka bashi da ake binta na waya, to ni kuma ba zan ba da waya ba, sai dai a je daga nan duk inda za a je ba zan ba da waya ba.
Bari ki ji in gaya miki. Wannan waya dole ko kin ki ko kin so sai kin ba da ita. Tunda ban ga waye zai biya kuɗin nan.
Ba zan ba da waya. Wa alaikum.
Dole ne wallahi. Wa alaikum salam. Bari in gaya miki wallahi. Dole sai kin biya wayan nan, sai kin ba da ita wallahi.
Dan ba zai.
Biya wayan nan.
Ba zan ba da waya ba. Laifin waye?
Don Allah dakata yaya. Wai sai ki tsaya da ke da mijinki don Allah kuna sa in sa, gaskiya haka bai dace ba.
Ke da sannu. Me kika zo yi?
Kin ji ba? Kanwar ki ce. Ta fi ki hankali, ita da take da ƙarancin shekaru, ke sai shekarun kawai. Amma babu hankali, hankalin ya tafi dawa.
Sai yanzu ne ka san ban da hankali, tun can da baka san ban da hankali ba sai yanzu.
Yo ai sai yanzu hali ya fito. Baki san cewar a cikin rashin hankali akwai rashin hankali ma, a cikin hankali kuma akwai hankali.
To waya ce na karɓa kuma ba zan ba da ita ba. In dai har ba za ka iya biyan wayan nan ba, to ka ƙyale ni da su. Don haka ni ba zan biya waya ba. Wallahi ba zan.
Don Allah yaya ki shiru.
Ke? Wai ke me kika zo yi ne?
Na zo in yi ne.
Za ki sani ai zan shigo cikin in same ki ke ma tunda sa ido ne yake kawo ki gida.
To ai gashi nan sai yanzu hali ya bayyana. Zainab, ki tabbata dole sai kin ɗauko wayan nan an maida wa mutane abinsu. Wannan rashin hankalin naki ma har ya wuce mu yi shi a nan gida, sai kin je kin tafi kin yi terere a waje, wai ki je ki ciyo bashin waya har a biyo ki canjin ₦40,000. Haba.
Laifin waye inda ka siya waya ta gaske ka kawo min gidan nan dan da ita nake nishaɗi.
Yiwa ita ce ta dace da ke. Ni ba na buƙatar wannan shirman da ake yi, wai a shiga ana yin TikTok ana tallan matan aure iri-iri, ki dinga ganin su saboda tsabar rashin hankali da tunani suna tallan kansu a TikTok.
Ai ba waya ƙwarai kake siya ba, da ka siya min ta ƙwarai ai da ba zan karɓi waya bashi ba.
Fito da waya kafin na dawo wallahi. Za ki biya dole sai kin fito da ita.
Waya dai ba zan ba da ita ba. Ma ji ma gani ba an binne tsohuwa da ran. Ke kuma za
Ba raba gado na ce yayi ba, ni ma tuminin ta gaba nake zuwa fitar da.
Tumunin ta kabawa ko tumunin menene?
Abba, kuna ganin abin da nake gani kuwa?
Ɗana.
Alhaji Nasiru.
Ina da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji Nasiru.
Masha Allah. Mal Nasir.
Alhaji Nasiru.
Mal Nasir. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa Mal Nasir. Samu guri zauna. Ba shi guri baba.
Ɗana.
Sannu Mal Nasir.
Ɗana.
Masha Allah.
Ɗana.
Allahu akbar. Allahu qadirun ala man yasha. Masha Allah.
Ɗana.
Sannu Mal Nasir.
Alhamdulillah.
Kuma muna ta ƙoƙarin ya za mu samu kanmu.
Sannu, ya jiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Ai mun
Allah shine abun godiya.
Ai ƙwarai kuwa.
Na ji daɗi da Allah subhanahu wata'ala ya dada ni lokacin da dukkanin kuma ga kuna nan.
Amma dai ba su taɓa lafiyarka ba.
To alhamdulillah.
To masha Allah.
Lafiya dai ba za ta ƙi taɓa ba, amma dai an samu waraka.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
To kaga fa addu'a fa ta yi aiki.
Masha Allah. Gaskiya ne. Ai daman annabi ya ce addu'a saiful mumin.
Shine.
Addu'a makami ne na mumin.
Allah ya dada ni.
Ai muna ai
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Jamila.
Masha Allah.
Gode wa Allah.
Gaskiya ne. Sai mu ƙara gode wa Allah. Sai mu ƙara gode wa Allah.
Allah shine abun godiya.
Sai mu ƙara gode wa Allah.
Allah abun godiya. Allah abun godiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah abun godiya, Allah mun gode maka. La in shakartum wa la in kafartum. To alhamdulillah, Allah mun gode. Mun gode Allah ka ƙara mana. Eh, ba mu kafirce ba. Na gode Allah da jarabawan nan da aka mun. Kuma Allah da ikonsa ya bani ikon cin jarabawa. Gashi na je na gama zagaye na ga wata duniya wadda ba irin tawa ba. Kuma na dawo na tarar da Jamila
Da kuma me?
da kuma bugu da ƙari.
Ta ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba?
Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can.
To ai wannan hajiya rashin kunya ne.
Anya ba wani laifi maka wa Ubangiji da yake jarraba mu da wannan ya koma kan wani yarinya.
Ta ya zan yi haka?
Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu.
Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana zaki shanya yadda kike so ko?
Ke fa ƙanwata ce.
Ƙanwa kuma. Na ga ɗazun nan kace mun ciwa da aure a tsakaninmu.
Haɗuwar jini.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.